Wannan abin da ake ba siyasa ba ne, wannan abin da ake ba duniyanci ba ne. In duniyanci ne, ba za a naɗa tuta a bayar a dinga karɓa mutane muhimmai su riƙe tuta ba. In duniyanci ne, ba za a sa karaba. Yanzu ni ɗin nan duk abin da ake nema Allah ya mun sutura, amma sai ka ganni a ran nan da karaba da murakka'a. Na saka murakka'a, doguwar riga irin wacce in ba Allah ake nufi ba abin da zai sa an saka ta. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. To sunana Abdul Gaffar Sheikh Muhammadu Nasiru Kabara. To dangane da abin da ya shafi yanda aka samu wannan taro na maukibi, ya fara ne daga irin nazari da hasashe mai ƙarfi wanda ake kiranta wato firasa ta mumini, wacce shi Maulana Sheikh Muhammadu Nasiru Kabara Allah ya masa baiwa da ita. Lokacin da ya taso sai ya ga wasu abubuwa wanda suke burbushin abubuwa wanda al'ummanmu suke gudanarwa a wannan yanki namu na ƙasar Hausa, burbushin abin da yake na maguzanci. Shine kamar irin abin da zaka ga ana yi na yawon tashe, kuma a wajen tashe ɗin nan zaka ji ana yin waƙoƙi waɗanda suna nuna tabbas cewa wato waɗanda suka gabata na nesa a ƙasar nan sun yi wani abu wanda yake ba na bautar Allah ba. Shine zaka ji a irin waƙoƙin da ake a irin waɗannan lokuta, wanda yaran yanzu da yawa ba su sani ba, amma mu ma mun riska. Zaka ji ana cewa rana rana buɗe buɗe in yanka miki ragon suna ki sha jini tsar tsar tsar. Kuma wani lokaci zaka ji ana waƙoƙi waɗanda zaka ji suna cewa kan kare da daɗi macikule. To duka waɗannan irin wannan asari da ya zama na can baya sun barwa wanda suka zo, shine ya damu Maulana Amirul Jaishi. Sannan ana cikin wannan sai kuma ya zama Turawa bayan sun tafi su kuma sun bar wasu abubuwa su ma marasa kyau sun bar wa al'ummarmu. Shine maganar tafiya gidan sinima da maganar tafiya harkar ƙwallon bal. To duka waɗannan ta ɗauki hankalin al'umma sosai, ya zama a cikin kashi 100 za ka iya cewa 99 duka hankalinsu ya koma kan waɗannan abubuwa, da asari wancan na maguzanci da kuma asari wanda Turawan mulkin mallaka suka kawo waɗannan abubuwa na sinima da ƙwallon bal suka tafi kuma suka bawa al'ummarmu. To sai ya ga cewa addini ya samu ƙalubale, ya samu karan tsaye ta wannan ɓangarori guda biyu mara iyaka. Yaya zai yi ya juyo da hankalin al'umma ya zama a rage kaifin wannan irin abubuwa da ake bi na asarin jahiliya ta farko da kuma na Bature da ya tafi ya bari? To shine Allah ya kimsa masa irin abin nan da ake cewa firasa ko ilhama ta Ubangiji, cewa to ya kamata da farko su wa'annan waƙe-waƙe ya canza su, ya yi waƙe-waƙe na Hausa wanda suke magana akan tsarkake Allah da girmama Allah, da kuma waɗanda suka shafi yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma waƙe-waƙe wanda za su dinga faɗakar da mutane, suna sanar da mutane addini. Kamar misali a cikin waƙoƙin da malam ya yi akan ya canza irin wa'ancan waƙoƙi su na su rana rana buɗe buɗe in yanka miki ragon suna, to sai malam ya kawo irin su bihamdillahi na fara da Allah, da Allah za na ƙare Allah Allah, salati na da babbar gaisuwa ta bisa da ahi jakadan Allah Allah. Shine inda har inda yake cewa mu san addini, inda yake faɗa yake cewa sanin addini shine ci gabanmu da yanda ake ibadar Allah Allah. To duk irin waɗannan a cikin waƙe sai ya kawo abin da yake na sanin sallah da azumi da zakka. Duk in ka shiga cikin wannan ƙasidu za ka samu waɗannan abin filla-filla, yadda ake tsarki, farillan sallah, sunnonin sallah, mustahabban sallah, duk ya waƙe su. Haka kuma idan ka ɗauki kamar misali Irin abin da ya shafi na yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to za ka ga irin su Ɗaha Hairul Wara, Sayyidi Ahmada, shugaban shugaba, ban ga tamkarsa ba. Duka ya waƙe, ya yabi Manzon Allah, ya faɗi irin abin da yake tsaftatacce na zati Muhammadi, ya yi yabo, ya fito da irin sufofi da halaye na Manzon Allah domin ya aika saƙo a waƙe da Hausa, domin al'ummarmu ya zama sun cafi irin waɗannan al'adu, sun bar wancan. Sannan kuma hatta a ita tafarkin ɗariƙar Ƙadiriya, wanda da ita ne da sunanta ne ya karkaɗa wannan tuta, ita ma bai batta ba. Ya yi waƙe-waƙe na yabon Sidi Abdulkadir, kamar irin waƙar da yake cewa kaɗai yake shehu ko a ina wali yake bai kamata sa ba, kamar irin wacce ya yi ta yaban su kansu samari da suke bin sa a lokacin na Ƙadiriya, irin ƙasida da yake faɗa yake cewa da sunan Jalla Haliku na yi niyya kirarin 'yan samarin Ƙadiriya. To wannan abin da ya zo ya samu, sai ya kawo ƙasidu tukunna, ya ilmantar da al'umma, ya wayar da kansu, ya dinga canza su daga irin wa'ancan ƙasidu da abubuwa da ake yi na maguzawa. Ya zama a wa'annan shekaru duk loko da saƙo da makarantun Islamiyya idan ka shiga za ka samu cewa 'yan mata da samari sun haddace wa'annan ƙasidun na Maulana Amirul Jaishi. Duk za ka gani irin wanda yake faɗa tauhidi, sallah, zakka, azumi, haji, na biyar su ne ƙawa'idu hakan in ji Ƙur'anu. To duk irin waɗannan sai ya zama sun shiga ciki, da kaje cikin lunguna makarantun Islamiyya da ma masu bara, miskinai, makafi da guragu, duk sun haddace waɗannan baituka maimakon waɗancan da ake yi da. To kaga ya samu nasara ta nan. Sai kuma ya ce to wannan za ka ga yara sun yi ayari sun tafi gidan kallon sinima da daddare, ana yin magariba, abinda kowa yake a waɗannan shekaru kawai ya maza maza ya gama cin tuwonsa na dare, da farkon magariba ya tafi gidan silima. In kuma safiya ce ko yammaci, ana yin la'asar za a tafi a guje a sa gajeren wanduna a tafi filin ƙwallo. Ya zai raba samari da wannan? To shine ya kawo cewa a maimakon su dinga tafiya wannan, bari ya tsara wani tsari wanda zai zama waɗannan da suka zo suke bin sa yake sanar da su tarbiyya da irshadi na musulunci, to ya tsara wani zagaye da za a dinga yin sa aikace, wanda za a tafi ya zama shi wato a fuskantar da zagayen zuwa bautar Allah. To sai ya shirya tafiya maukibi. Maukibin nan sai ce to ina ne ya kamata a je? Sai zama akwai kakansa na farko, Shehu Umar Malam Kabara, wanda yake kwance a wannan makabarta da ake kiranta Wali Mai Giginya, inda aka gina babban masallaci na Ƙadiriya yanzu wanda ake kiransa Jami'ul Kanzul Muɗalsam. To yana kwance a wurin. Sai malam ya ce to tunda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sunnarsa ce yana zuwa makabartar Baki'a, ya je cikin dare ya tsaya ya ziyarci sahabbansa, ya musu addu'a, ya ce assalamu alaikum dara qaumil mu'minina wa inna insha Allahu bikum lahiquna. Ya tsaya ya karanta addu'a, ya juyo ya koma cikin gidansa mai albarka. To bari shi ma ya tattaro al'ummarsa su tafi makabarta domin su da zumma ziyara. Kaga ya zama an ibadantar da aikin zagayen kenan da ake. Sai a je can, a je a ziyarci waɗannan manya-manyan waliyai da suke kwance a wurin, a nemi albarkarsu. Kuma ya sunnanta cewa in za a tafi, kamar yadda ake gabatar da ibadar aikin haji, tun daga inda mutum ya hau abin hawansa, to ake so in ya fara labbaik Allahumma hajjan, ya ƙudurci aniya ya abu, to ake so ya fara talbiya. Ba zai daina talbiya ba har sai ya je ɗakin Allah. Kuma an je ana zagaye ɗakin Allah nan, ambatan Allah ake. Haka kuma an tafi zaman Arfa da zaman Mina da zaman Muzdalifa, duka ba abin da ake sai dai ka ji alhazai sun haɗu suna labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. To shine malam ya sa cewa al'ummarsa duk wanda zai tafi ya zama a cikin tsari, a cikin nutsuwa, a cikin ladabi, kuma ana ambatan Allah. Saboda haka za ka samu cewa a wannan rana ta waliyai da ake fita tun daga hudowa alfijir, dukkanin almajiransa da musulmi da suke fitowa daga gabas da yamma, kudancin ƙasar nan har da ƙasashen Afirka ma, kamar su Nijar, su Togo, su Cameroon, su Chadi, su Kwatano, duk wanda za su zo, to in dai sun fito a cikin ƙungiya za su yi wannan tafiya, za ka samu ƙasidu suke na ambatan Ubangiji.
Da ambaton manzon Allah, suna yabo ga Allah, suna tsarkake zatin Allah, kuma suna yin ƙasidu waɗanda suke nuna irin abin da addininmu yake kira a kansa a cikin tsari. Wannan da ake yi shekara 72 kenan. Wannan shine na 72 da za a fita bana in Allah ya yarda daga nan ranar Asabar mai zuwa. Ai ban san sanda sau nawa na fara zuwa ba, saboda duk wanda ya taso a gidan, ba ma a gidan ba, a cikin birnin Kano, ba wanda zai iya gaya maka sanda ya fara zuwa wani. Saboda daga sanda ka fara ɗagawa iyayenka, ai ya zama wato Allah ya bashi iko ya tafi da wayannan abubuwa da ya je ya samu, ya tafi da wayannan abubuwa da ya je ya samu wurin ƙoƙarinsa da himmarsa, ya tafi da su da wannan harka ta maukibi ɗin da ya kawo. Saboda haka duk al'ummar sun amsa. Duk wani yaro da ya taso a cikin birni za ka same shi cewa iyayensa kawai sun ɗora shi akan wannan tafarki na waliyai. In ranar ta yi, za su yi masa riga, za su yi masa sabon kaya, za a dafa masa tuwon shinkafa ko dafaduka da nama, a ɗaure masa a cikin abin nan, a cikin ɗankwali, a ɗaura masa sai an kai shi wannan wunin. Saboda haka ba in dai ɗan birnin Kano ne asali ba zai iya gaya maka sanda ya fara zuwa waliyai ba. Ballantane ni da aka haife ni a cikin abin tun muna yan ana ɗaukan mu abu ake ɗaukan mu muna a cikin zanin gunya ake tafiya da mu muna kuka, a cire mana napkin a sa mana wani, mu yi tumbuɗi a goge, haka ake zuwa da mu a dawo da mu. Saboda haka haka muka buɗe ido. A ci gaba kawai ba za ka iya ƙidanya shi ba, domin lokacin da malam ya fara ba su fi su 30 ba suke zuwa, sai 'yan makaranta 'yan ƙanana, ba su fi mutum 30 ba. Har yanzu muna da sura ta hoto wacce maulidin da aka fara yi din na farko yana tafi a ƙasa, yana cikin ƙarfin ƙuruciyarsa, da shi da waɗanda suke makusantansa manya-manyan almajiransa. Kuma za ka ce sanda ya fara kullum yana gaya mana ba su fi su biyar ba suka fara wannan abin, da shi rahmatullahi alaihi, da shehun harka Malam Bashiru shi ma ya rasu, da Malam Baban Asibiti shi ma ya rasu, da Malam Abbasu Mu'addibu Subiyani shi ma ya rasu, da Malam Sulaimanu Hausawa shi ma ya rasu. Su biyar haka suka fara, sai kuma daga baya duk wanda suka zo daga bayan wayannan suka zo, haka ake yi. To yanzu kuma za ka ce kana so ka samu ƙididdiga ta yawan mutanen da suke halartar maukibin Ƙadiriya, kaga ka ɗauki aiki babba. Saboda in ranar ta zo duk kowa kowane ɓangare na ƙasar nan sai ya san cewa an motsa wannan harka, komai tsayawa yake. To gaskiya ba wani ƙalubale mai yawa illa irin kasan da yake ana samun yawan canjin gwamnatoci, wa'yansu za su zo su nuna ba su fahimci abin ba, saboda haka su dinga ƙoƙarin cewa kamar za su taɗe faruwar wannan abu. To amma dai ana samun yadda ake a harkar tuntuɓa da abubuwa har da kansu ɗin kuma su ba da dama a fita a je a yi shi, kuma a dawo ya zama da shugaban da yake ganin cewa kamar akwai matsala in ya bari an yi, kuma in aka je aka yi aka dawo sai ya ga cewa ashe abin alheri ne, saboda yana zama alheri ga ƙasa, yana nuna abin da yake na haɗin kan al'ummar musulmi, wanda idan wannan ranar ta zo mu kanmu mun sani mafi yawa da yawa mutane da suke fitowa wasu ma ba 'yan Ƙadiriya ba ne. Za ka samu 'yan Tijjaniya, hatta 'yan Izala yanzu suna fitowa su taya wannan farin cikin abin da ake, saboda ai izalar daga baya ta zo. Mafi yawa wanda ma suke ambata sunan izalar iyayensu ma ba akan tafarkin izalar suke ba, Ƙadiriya suke. Kamar yadda ka sani, ita Ƙadiriya ita ce ɗariƙa ta farko wacce ta fara mamaya a cikin duniya ma baki ɗaya, saboda ana magana yanzu da asasa ɗariƙar Ƙadiriya shekara 1000 ba ɗan kaɗan. Shi Sidi Abdulkadir an yi shi ƙarni na 4 zuwa ƙarni na 5. Saboda haka tun daga sannan kuma Ƙadiriyar ta fara. Kuma mu a nan ƙasar Afirka ta shigo mana tun Sidi Abdulkadir yana raye, wanda shi Shehu Abu Ya Azza Almaghribi, Muhammadu Abu Ya Azza, shine ya kawo ɗariƙar Ƙadiriya ƙasar Afirka da ta faro daga ƙasar Iraki, birnin Bagadada. To saboda haka yanzu Abin ya yi faɗi sosai wanda babu wani jinsi mai wani wata aƙida wanda baya shigowa a yi da shi, saboda dama iyayensu a kai suke. Duk wannan abin da ya zo shekara 20 ne da biyar, 30, canje-canjen nan da kake gani an samu. Amma a kafin haka, hatta Shehu Dan Fodiyo da ya zo ya jihadi, ya yi ne akan tafarkin ɗariƙar Ƙadiriya. Kuma bayan ya yi jihadin, dukkanin sarakuna da yake naɗawa ya ba su tuta ta jihadi, sai ma ya zaunar da su, sai sun yi halwa, sai an goge zuciyarsu, an sa su a tafarki, sun samu tsarkin zuciya, sun yi halwa alal aƙalla ta wata ɗaya, sun yi zikirai na la ilaha illallahu da salatin manzon Allah, sannan an shirya su sosai, sannan a ɗaura tuta a basu, kuma a ce su je su yi da sunan tafarkin Shehu Abdulkadir. Saboda haka duk ƙasan nan ba abin da ake a sannan sai ɗariƙar Ƙadiriya. Duk wata masarauta da kake gani, shekarun waɗannan da Shehu Usmani ya naɗa su har zuwa Shehu Muhammadu Bello da ɗan uwansa Shehu Abdullahi Gwandu, wanda shi lokacin da aka yi jihadin sai ya kama ɓangaren yamma, ɓangaren kudu, sai da ya shiga har su Kwara, Ofa da can irin su Ogbomosho, sai da ya shiga ƙasar Yarbawa sosai ya kafa. Don za ka samu, shi yasa ake za ka ga in ka je abin nan jihar Ilori, sai ka samu cewa mafiya yawan su Fulani ne ma, kuma suna yin Hausa sosai kamar kana nan cikin Sokoto ko Kebbi, haka suke. Saboda haka duk sarakuna asali akan wannan tafarkin suke na ɗariƙar Ƙadiriya, kamar yadda ake faɗa ƙa'idan nan cewa annasu ala dini mulukihim, mutane suna kan addinin sarakunansu ne. To da asali a Ƙadiriya ake, kowa ba ƙadire ne. Har yanzu ɗin nan in ka shiga wasu sassa na ƙasar nan, in za a yi yekuwa a cikin Sokoto da sauran wasu jihohi, har yanzu za a busa lasifika a ce yekuwa jama'ar Ƙadirawa. Har yanzu haka ake yi, ba wai gobe ba. In ka shiga lunguna a Sokoto, har yanzu haka ake yi. Saboda haka to shine wannan yanda abin yake. Abin ya yi faɗi sosai, kuma har ya zama ma malam ya bunƙasa abin har daga can gidan Sidi Abdulkadir daga Iraki zai yi gayya, zai tura gwamnatin Iraki. Tun yana tura ta kan ambassador nasu da yake a Lagos, sannan ana shuga gwamnati tana Lagos, zai tura ambassador na Iraki da takarda Lagos cewa a turo masa baki daga gidan Sidi Abdulkadir su so su halarci wannan maulidin na Sidi Abdulkadir. Har ya zama za a gayyace shi ya tafi can, shi ma ya samu membership a cikin wasu abubuwa nasu da ake na gwamnati a can. Duk shekara sai an turo mana da manya-manyan shehunnai jikokin Sidi Abdulkadir daga ƙasar Iraki sun zo mun yi maulidin da su. To banda yanzu da ya zama an shiga rigingimin yaƙi, duniya ta zama ba ta da abu, amma da duk shekara sai sun zo. Amma shekara 4 ma da ta wuce a baya, jikan Sidi Abdulkadir ya zo, shi ya jagoranci taron daga ƙasar Canada. To ai wanda ya assasa shi ne Shehu Muhammadu Nasiru Kabara, shi ya assasa shi. Ai na gaya muku tun da farko, kuma kun tambaye ni dalili ma me ya jawo ya assasa, na gaya muku sababi. Lokacin ana bin wannan abubuwa na maguzanci da barbishin abin da Turawa suka kawo na buga football da sinima, ya kawo wannan domin ya jawo attention ɗin mutane su dawo kan koyarwa addini. To shi Malam Kabara ba abin da yake na salsala sai dai in gaya maka salsalarsa ta wuridin ɗariƙar Ƙadiriya. Yau wato ita ce wannan, gata zan karanta maka. Yana da ijaza ta wuridin ɗariƙar Ƙadiriya a wajen shehunnai da yawa a nan ƙasar wanda suka bashi. Amma da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya dubi ƙarfin himmarsa, ya dubi siddiƙul ƙasadi nasa, gaskiyar ƙudurinsa, sai ya bashi dama kamar shekara 70 a baya, ya zama sai da ya tattaki ya je ya halarci gidan Sidi Abdulkadir da ƙafarsa. To a wannan zuwa da yi, saboda ƙaunarsa da soyayyarsa da Sidi Abdulkadir, ya je kai wannan ziyara, sai ya dace a kan buzun Sidi Abdulkadir wanda yake masa hilafa a sannan jikan Sidi Abdulkadir ne, shi ne wanda ake kiransa wato Shehu Ibrahim Saifuddin, shi ne shehun halka a wannan lokaci. To Maulana Amir Jeshi Shehu Muhammadu Nasiru Kabara ya karɓi ijazar wannan wurdi na ɗariƙar Ƙadiriya a hannunsa a Bagadaza. Shi kuma ya karɓa daga mahaifinsa, shi kuma Shehu Mustapha, shi kuma ya karɓa daga Imamu Ali, shi kuma ya karɓa daga mahaifinsa Imamu Abdulkadir.
Shi kuma ya karɓa daga Imamu Abubakar, shi kuma ya karɓa daga Imamu Abdulwahab, shi kuma ya karɓa daga Imamu Nuruddin, shi kuma ya karɓa daga Shehu Darwish, shi kuma ya karɓa daga Shehu Samuddin, shi kuma ya karɓa daga Shehu Abubakar, shi kuma ya karɓa daga Imamu Yahaya, shi kuma ya karɓa daga Shehu Nuruddin, shi kuma ya karɓa daga Shehu Waliyuddin, shi kuma ya karɓa daga Shehu Zainuddin, shi kuma ya karɓa daga Shehu Sharafuddin, shi kuma ya karɓa daga Shehu Shamsuddin, shi kuma ya karɓa daga Imamu Hattak, shi kuma ya karɓa daga Imamu Abdulaziz. To shi kuma Imamu Abdulaziz shi ne ya karɓa daga Kudubul Arifina wa Murshidis Salikina Shehu Abdulkadir Jilani qaddasallahu sirrahu. To shi kuma Sidi Abdulkadir ya karɓa daga Shehu Abi Sa'id al-Mahzumi, shi kuma ya karɓa daga Imamu Abul Hasan al-Hakkari, shi kuma ya karɓa daga Imamu Abul Faraj Darasusi, shi kuma ya karɓa daga Shehu Abdulwahid Tamimi, shi kuma ya karɓa daga Shehu Abubakar Shubli, shi kuma ya karɓa daga Imamu Junaidul Bagdadi Sayyidul Da'ifati, shi kuma ya karɓa daga shehunsa Siriyu Sakadi, shi kuma ya karɓa daga Imamu Ma'ruful Karhi, shi kuma ya karɓa daga Imamu Dawudu Da'i, shi kuma ya karɓa daga wannan tabi'i wanda ake kiransa a tabi'u tabi'ina Habibul Ajami, shi kuma ya karɓa daga babban tabi'in nan ma'arufi yaron Sayyidina Ali wanda ake kiransa Hassanul Basari. Shi kuma Imamu Hassan Basari ya karɓa daga Amirul Muminina Aliyu karramallahu wajahu. Shi kuma Sayyidina Aliyu karramallahu wajahu ya karɓa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma ijazar kiran la ilaha illallah manzon Allah ya karɓa daga Sayyidina Jibrilu alaihi salam. Shi kuma Jibrilu shi ya zo wa manzon Allah wani lokaci cikin garjin rana, sai ce ya Rasulallah, na zo in gaya maka yanzu na ji Ubangiji mai girma da ɗaukaka a cikin halararsa ya buwaya da kansa, ya bunƙasa, yana yi wa kansa kirari, yana cewa la ilaha illallahu hisni, man ƙala ha da hala hisni, wa man da hala hisni amina min iqabi, amina min azabi. Yace na ji Ubangiji yanzu a masarautarsa yana yi wa kansa kirari, yana cewa ita faɗar kalmar babu wani abun bautawa sai Ubangiji wata iyaka ce tasa, wanda duk ya faɗi wannan kalmar Ubangiji yana cewa ya shigo cikin huruminsa, wanda ku ya shigo cikin hurumin Ubangiji to ya aminta daga azabar Ubangiji. Saboda haka sai ya laƙana wa manzon Allah ita wannan kalma ta la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi. Saboda haka wannan shine asalinta. Jibrilu ya jiyo daga Rabbul Izzati ya kawo manzon Allah, shine ta sako har nan yanzu mu muka karɓa daga iyayenmu. Abinda yasa muke riƙe da wannan salsala, ko aure mutum zai yi yana so ya aure a asali wacce aka san iyayenta, ba ka so kawai ka tsinci mace a hanya ka ce ka aure ta. To shi yasa duk wanda zai kawo maka wani tafarki sabo, to in yana so ya raba ka da naka, to ka ce ya gaya maka salsalar tafarkinsa zuwa manzon Allah. Idan ba shi da wannan, to nasa ɗan kwatana ne. Ka ban masa nasa, kai ga naka gashi mun gaya muku ula'ika aba'ini faji'ini bi mislihim, ga iyayena na faɗa, wani ma in zai faɗa muku nasa ya zo ya faɗi nasa iyayen. To shine saboda haka wannan ita ce salsala. Kuma ilimin salsala a wajen masana sun san abu ne wanda yake tabbatacce, ba ma a tabbatar da kowane abu sai da sanadi. Kamar hadisi ne a ce in ka faɗa a ce ka faɗi sanadinsa. Yawwa, in babu sanadi sai a ce mataruki ne kawai, abin maka abinka. Saboda haka wanda zai zo da wata aƙida sabuwa wacce take sukan abin da al'umma suke kai, to sai ya zo da asalinta, shi a wajen wa ya karɓa, shi kuma wannan a wajen wa, shi kuma a wajen wa, mutane su ji suwaye suka kawo wannan aƙidar da ya zo da ita, sannan su caje su, su tabbatar da ingancinsu. In za su karɓa su karɓa, in ba za su karɓa ba su siyar musu da abarsu. Idan kuma ka ɗauka cewa kana so ka ji wato nasaba ne ta Sidi Abdulkadir Jilani, kamar yadda na gaya maka cewa ta wajen mahaifinsa jikan Sayyidina Hassan ne, to ga yadda take. Shi Sayyidina Abdulkadir Jilani Qutbul Aqrab wa Shehul Islam Za'imul Ulama Sultanul Auliya Qutb Baghdad wa Bazul Ashhabi Sayyidi Abi Salih Muhyiddin Abdulkadir Kilani Alhassani Aban wal Husaini Umman wal Hanbali Mashaba radiyallahu anhu. To nasabar tasa ita ce mahaifinsa sunansa Imamu Musa, Shi Imamu Musa ɗan Imamu Abdullahi, shi kuma ɗan Imamu Yahya Zahid, shi kuma ɗan Imamu Muhammad, shi kuma ɗan Imamu Dawud, shi kuma ɗan Imamu Musa Jawun, shi kuma ɗan Imamu Abdullahi Mahdi, shi kuma ɗan Imamu Hassan Musanna, shi kuma ɗan Imamu Hassanu, shi kuma ɗan Sayyidina Ali bin Abi Ɗalibin karramallahu wajahu. Mutum 10 ne ko 11 tsakaninsa da manzan Allah ta ɓangaren mahaifinsa. To in ka ɗauko mahaifiyarsa, sunan mahaifiyar Shehu Abdulkadir sunanta Fadimatu, ita kuma 'yar Imamu Abdullahi Sauma'i ce. Shi kuma Imamu Abdullahi Sauma'i ɗan Imamu Muhammadu, shi kuma ɗan Imamu Mahmud, shi kuma ɗan Imamu Abdullahi, shi kuma ɗan Imamu Isa, shi kuma ɗan Imamu Abul Ala'iddin Muhammadu Jawad, shi kuma ɗan Imamu Ali Rida, shi kuma ɗan Imamu Musa Kazim, shi kuma ɗan Imamu Ja'faru Sadiq, shi kuma ɗan Imamu Muhammadu Bakir, shi kuma ɗan Imamu Aliyu Zainul Abidina, shi kuma Imamu Aliyu Zainul Abidina ɗan Sayyidina Husaini, shi kuma ɗan Sayyidina Aliyu da Sayyida Fadimatu radiyallahu ta'ala anhu. To kaji nasabarsa kenan ta ɓangaren mahaifiyarsa. Idan kuma ka taho kana so ka ji yaya danganansa da Sayyidina Abubakar Siddiq, to sai ka ce wato mahaifin wato mahaifiyar Sidi Abdulkadir Jilani, wato kakansa kenan na wajen uwa. To ita wannan sunan mahaifinta sunanta Ummu Salama, kuma sunan mahaifinta Imamu Muhammadu, shi kuma Imamu Muhammadu dan Imamu Dalhatu, shi kuma Imamu Dalhatu dan Imamu Abdullahi, shi kuma Imamu Abdullahi dan Imamu Abdurrahman. Wannan shi Imamu Abdurrahman shi kuma dan Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Zaka ji wasu sanadi na hadisai suna bi ta kansa. To wannan shine nasabarsa zuwa kan wato Sayyidina Abubakar Siddiq. To idan kuma ka ɗauko nasabarsa zuwa kan Sayyidina Usman dan Affan, to za ka ɗauko a cikin wancan sanadi da muka karanta na Sidi Abdulkadir zuwa kan Imamu Hassan Musanna, wanda yake zuwa ta kan Sayyidina Hassan, akwai kakansa na tara wanda muka ambata, Abdullahi Mahadi. To shi Abdullahi Mahadi shine kakan Sidi Abdulkadir na tara. To shi wannan Abdullahi Mahadi ɗin, lokacin da mahaifiyarsa ta rasu, matar Abdullahi, matar Hassan Musanna, bayan Hassan Musanna ɗin ya rasu, to sai ta zo sai ta auri wanda ake kiransa Imamu Saidi Abdullahi, shi kuma ɗan Imamu Muzaffaru, shi kuma ɗan Imamu Umar, shi kuma Imamu Umar ɗan Sayyidina Usmanu ɗan Affana. To idan kuma ka ɗauko nasabarsa zuwa kan Sayyidina Umar, abu ne na nasaba sai ka ga ya ɗan yi gaba kaɗan ya koma baya. To ya kamata a ce mun gabatar da Sayyidina Umar, to amma saboda kakannin wasu sun shiga wasu, saboda haka aka gabatar da Sayyidina Usmanu akan Sayyidina Umar. To yanzu za mu faɗi na Sayyidina Umar ɗin, saboda akwai inda su ma suka haɗu. Shi wannan wanda aka faɗe shi, shi Abdullahi ɗan Muzaffar wanda ya auri waccan mahaifiya ta Abdullahi Mahdi, to shi kuma sunan mahaifiyarsa Sayyida Hafsa. Ita Sayyida Hafsa ɗin nan 'yar Imamu Abdullahi ce. Shi kuma Imamu Abdullahi nan mashahuri ne, ɗan Sayyidina Umar ne, marawacin hadisi ne wanda ake cewa Abdullahi an karɓo daga Abdullahi ɗan Umar. To shi ne baban Sayyida Hafsar, kakar Shehu Abdulkadir ta ɓangaren wajen uwarsa. To Abdullahi ɗan Sayyidina Umar ɗan Haddabu radiyallahu ta'ala anhu. To haka salsalarsa take. Zaka ce ka gani, zaka ce Bakariyi ne shi, zaka ce Umariyi ne shi, zaka ce Usmaniyi ne shi, zaka ce Karrariyi ne shi. Sannan in ka tafi zaka ce Hasaniyi ne shi, Husainiyi ne shi, Fadimiyi ne shi, sannan kuma jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa zaka ga lamarin Sidi Abdulkadir ba kowane waliyi ne ya samu wato bunƙasa da buwaya da shuhura da ɗaukaka irin ta Sidi Abdulkadir ba. Saboda dukkanin waɗannan taurarin ranakun wanda Allah ya haska a duniya, sai da Allah ya sa jijiyarsa sai da ta shiga cikinsu. Saboda haka in ya samu irin ɗaukakar da ake gani yanzu babu mamaki. To saƙo na gare su shine cewa abin da shi Maulana Amirul Jeshi ɗin ya assasa abin saboda shi shine cewa mu fuskanci Ubangiji. Dukkanin wannan abin da ake yi ana yi ne don a kambama, a girmama tafarkin Ubangiji, a ɗaga tutar musulunci, A karkaɗa tutan nan ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan abin da ake ba siyasa ba ne, wannan abin da ake ba duniyanci ba ne. In duniyanci ne, ba za a naɗa tuta a bayar a dinga karɓa mutane muhimmai su riƙe tuta ba. In duniyanci ne, ba za a sa karaba. Yanzu ni ɗin nan duk abin da ake nema Allah ya mun sutura, amma sai ka ganna a ran nan da karaba da murakka'a. Na saka murakka'a, doguwar riga irin wacce in ba Allah ake nufi ba abin da zai sa an saka ta. To Allah ake nufi, kuma ba mutum in ba Allah ake nufi ba, ba za a tafi a ƙasa ana tafiya tun daga gidan Ƙadiriya a je wannan wuri a Katsina Road ba. Ba abin da zai kai wani wannan abu. To an yi ne saboda a tirsasa zuciya, a sunkuyar da ita tafi Allah. Kamar yadda Ubangiji ya sa mana sharaɗi in mun je aikin haji, kowa ya cire suturarsa, ya ɗaura farin ƙyalle, ya sa farin gwado, ya sa farin mayafi, ya cire babban riga da ya ciki da wando, duk irin ko alhariri ko me kake sawa, ka cire shi ka saka farin mayafi, shi ake so a ganka da shi. Saboda haka wannan ma Allah ake nufi, saboda ba a son wani ya wani abu na jiji da kai. Mutane su shagala da ambatan Allah, zikirin Allah, abin da yake na azkaru, na kasidu, na yaban Allah da manzon Allah da bayin Allah na gari, kuma su yi ta addu'a cewa wannan yanayi da muke ciki a ƙasarmu, musamman ga harkar zaɓe ta zo, Ubangiji ya mana zaɓin abin da yake mafi alheri, kada ya bar mu da dabarar kanmu. Su yi addu'o'i akan hanyar su ta tafiya da dawowa a yayin zikirin nan da suke yi, cewa Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya kawo mana sauƙin rayuwa da yalwar rayuwa. Su yi addu'o'i Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya kawo mana aminci a jihohinmu da ƙasanmu da wuraren sana'armu da ƙasashen musulmi baki ɗaya. Su yi addu'o'i Allah ya yalwata arzikin al'umma, ya yaye mana dukkanin wato musibu wanda suke damun mu zahiri da baɗini. Su yi addu'o'i Allah yi wa shugabannin al'ummar musulmi jan gora zuwa abin da yake mafi alheri da kuma haɗin kai a tsakaninsu. Wannan shine saƙona, yanda zai zama mun samu mun gudu tare mun tsira tare, domin shi Ubangiji duk sanda ka kusance shi haka kamu ɗaya, to ya ce shi kuma zai kusance ka zira'i ɗaya. In ka kusance shi zira'i ɗaya, shi kuma zai kusance ka wannan gaba guda. To shine idan muka tsaya muna roƙonsa, ba abin da yake so banda mu roƙe shi, saboda yana faɗa mana yana cewa qul ma ya aba ubikum rabbi laula du'a'ukum. To a cikin wannan tafiya tamu, kaiwanmu da komowanmu, muna ambatan Allah, muna roƙon Allah. Kuma dama ƙasidin da muke mafi yawansu abin da suka haɗa kenan, su tsarkake Allah, su yabi Allah, su yabi manzon Allah. Sannan kuma akwai addu'o'i na neman abin da yake na alhairin Ubangiji da karamcinsa akan bayi a cikin abubuwan da ake karantawa. Wannan shine saƙona. Mu je lafiya, mu dawo lafiya. Kada kowa ya kula da wanda ya zo ba wannan abin ne ya kawo shi ba. To mu ba wannan ba al'umman mu ba ne, kuma ba tsarin mu ba ne. Kamar yadda a cikin kowace irin haka harka akan samu ɓata gari, to mu ma ba mamaki in a namu ɗin ɓata garin su zo ko a ce an gansu. To amma a tabbatar da cewa ba 'yan Ƙadiriya ba ne. In sun zo da wata manufa, to hukuma tana nan ta yi shiri a kansu, jami'an tsaro sun shirya. Duk wanda ya zama zai tsallako da wata manufa ba wannan ba, domin ya kawo wani cikas ko ya kawo wani hargitsi ko ya amfani da taron wajen neman biyan wata buƙatarsa, to jami'an tsaro suna kallonsa, sun shirya masa. Kuma mu ma muna addu'a Ubangiji kada ya bashi ikon iyar da duk abin da ba zai zama alheri ba a cikin taron.